Alama dai za a kai ruwa rana a zaɓen 2027, inda magoya bayan Kashim Shettima suka yi wa Abdullahi Umar Ganduje ruwan rubuti, inda suka yi ƙoƙarin yaga masa rigar mutunci a taron da ya gudana a jihar. In ba ku manta ba, Abdullahi Umar Ganduje shugaban fati wanda yake ikirari sai ya zama ɗan jam'iyyar APC. Da alamu ana ganin cewa ita kanta jam'iyyar APC ba lallai ta kai ga kafa ta ba. Ga dai kaɗan daga cikin irin bayanai da kuma bidiyoyi da muka tattaro muku a wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Sannan kuma a gyara zama idan kuka fara ziyartar muku mana sharing
Yadda hatsaniyar ta kaure kenan yayin da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a Najeriya Abdullahi Umar Ganduje ke yin jawabi ga mahalarta taron, ciki har da gwamnonin yankin na jam'iyyar APC da ministoci da tsaffin gwamnoni da sauran jigajigan jam'iyyar da suka taru a wannan wuri. Alhaji Adamu Yahaya jigon jam'iyyar ta APC ne a jihar Yobe kuma na ɗaya daga cikin mahalarta taron. Ya min ƙarin bayani kan abin da ya faru.
Rashin faɗan sunan Kashim shi ya tada wa'annan fitinu gaba ɗaya. Wanda har shi ko da shi chairman na jam'iyya shi ma bai yi mentioning ɗin sunan Kashim ɗin ba. Daman kuma ka san akwai zarge-zarge cewa ana so a canja Kashim. So kaga shi uban jam'iyya in ya taso ya faɗi wannan, ka san dole zai yi provoking ɗin mutane. Ya faɗi Najeriya sai Tinubu, bai ce da Kashim ba. To shine aka yi ta ce a'a da Kashim da Kashim bai faɗa ba, shine kawai sai mutane suka fara jifansa. Masu jifa da kujeru na yi, masu jifa da robobi na yi. To nan dai ya samu da kyar jami'an tsaro da kyar suka fitar da shi daga gurin taron. Aka watse babu ko fatiya.
Shi ma tsohon mataimakin gwamnan jihar Bauchi Alhaji Abdulmalik Mahmud ya shaida abin da ya faru.
A matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, ra'ayin Arewa maso gabas cewa ya kamata a bar Kashim ya wuce shi ma a matsayinsa na vice president. Kada ka manta shi Kashim ai nan gidansa ne, nan ne inda za a rufa masa asiri, nan ne inda za masa gata.
Jawabin gwamnan jihar Borno da na sauran jigajigan jam'iyyar APC na wannan yanki na Arewa maso gabas ya sa ala tilas an amince da Tinubu tare da Kashim a matsayin 'yan takarar shugaban ƙasa da mataimaki a zaɓe mai zuwa, maimakon amincewa da Tinubu shi kaɗai. Abinda a cewar masanin siyasa a Najeriya Farfesa Abubakar Kari bai bashi mamaki ba.
Yawancin shugabannin wannan sashi na arewa maso gabas suna tare da Kashim Shettima. To amma kuma akwai waɗansu a wannan sashin da kuma musamman ma wajen wannan sashin wanda suke so a musanya shi. Wasu ma suna cewa wannan shirin yana da harin da shugaban kasa. To saboda haka abin da su Ganduje suka yi mai haɗari ne ƙwarai da gaske. Mai yawa idan da sun yi bincike sosai to da sun yi takatsantsan. Duk wani yunkuri da za a ce za a musanya shi zai tada kura ƙwarai da gaske in dai ba an kawo wani kwakwaran dalili ba ne.
Masanin ya ƙara da cewa abin da ya faru a taron na APC na Arewa maso gabas zai kasance wani gargaɗi ga shugaba Tinubu da APC cewa duk wani yunƙuri na sauya Kashim Shettima na iya gamuwa da tirjiyar jama'ar yankin, abin da ka iya jefa APC cikin gagarumar matsala a zaɓen da ke tafe a arewacin Najeriya, musamman wannan yanki.